Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 31. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Zainab na cewa, kin yi babban zunubi Rudayya. Na san abin da kika yi masa kenan, wallahi tallahi da ban bar shi ya kai ki asibiti ba. Gwara kawai ki mutu ya jinyar zuciya da kuma mantawa da ke baki ɗaya. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Shashshekar kukan da Siyo ta samu damar yin mai isanta take yi ta ci gaba da yi. Ta san ba kowa zai mata uzuri ba, ba kowa zai fahimci dalilinta ba. Zainab ta ja tsaki tana zabga mata harara ta ce, wallahi hannuna rawa yake yi, ki daina wannan kukan banza, ko kuma na kwasa miki mari. Ta girgiza kai ta ce, samarin yanzu? Wannan gantalalliyar soyayyar da kalaman da mazan zamani ke amfani da shi, hakan yake ruɗe 'yan mata fa. Musamman a ga namiji fari tas da shi, yana saka sutura, a tsayar da gemu, da wani mamai yake shafawa ba na Allah da Annabi ba ne, da kalaman ƙarya na bogi. Da zarar ya samu nasara akan mace kuma fa kenan. Wata mara kan gadon ma kina da saurayi amma baki san na an masa baiko da wata ba ma. Soyayya har haukata ɗiya mace na yi. Ta fi talauci barazana ga rayuwar yara mata. A ita ma a haukace take, ta haukace a lokacin. Usman mijin Zainab ya katse maganar matar tasa ta hanyar ɗaga labulen ɗakin ya zuro kai yana faɗa tare da face majina. Kai fa baban Hajjo, ba zan fa taɓa yi wa Rudayya uzuri ba. Allah ɗaya kawai za ta ce min na yadda. Ka yi tunani idan har Ustaz ya ji labarin abin da ta aikata na yin iskanci da wani, yaya zai tsinci kansa? Tsaf zuciyarsa za ta buga kwaran kwatsa. Ras zuciyar Rudayya ta ba da sauti. Ita ko da wasa bata taɓa zama ta yi tunanin abin da hakan zai haifar wa Abi ba. Bata taɓa tunanin kuskuren aikata abin da ta yi ba, domin a lokacin mahaukaciya ce ita. Ta samu makantar zuciya da ta kunne, aure, soyayya da Zamir ɗin su ne kawai a idanuwanta. Don Allah mu bar maganan nan maman Hajjo. Ki ɗauka ban faɗa miki ba, don girman Allah. Kar ki kalle ni da wannan sigar. Wannan zunubin da kike faɗa kina wasa ne, don baki san yadda nake jin zuciyata ba. Uwa ce ni fa, wallahi ina miki kallon wacce ta wofantar da kanta a waje tamkar tsirara haka kike a idanuna. Wani abu ya ciki zuciyar Rudayya ta rantsa idanuwanta. Zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi na maganganun Zainab. Ta sako ba ita kaɗai ba, duk wanda ya ji da kalar maganar da zai jefe ta kenan. Ta yi kuka har ta gaji, a ranta tana karkata tubalin ginin ƙaddararta da ahalinta. Da ƙyar ta miƙe ta yi sallar asuba domin daman ba bacci ta yi ba. Zainabu ta lallaɓa ta, ta tare ta da cewa ta yi wanka. Da ƙyar ta yi domin ita yanzu tana jin ba ta da wani saura, banda jiran ranar da mutuwarta za ta riske ta. Bata tsaya cin abinci ba da Zainab ta bata ba, ta lallaɓa tare da ficewa daga gidan. Tunda ta fara tafiya ta ji gabanta na tsananta faɗuwa a ƙirjinta. Ta dinga addu'a tana jin komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ta kusa isa gida, babu mamaki ma ta tarar da Abi yana ciki. Ta faɗaɗa murmushinta ganin gate ɗin gidan a buɗe tare da ƙarawa tafiyar da take zaton sauri take yi ta shiga cikin gidan. Lokacin mai gadi yana cikin ɗan ƙaramin ɗakinsa. Rudayya ta wanzu tana cikin tunani. Ta ina za ta fara? Zuwa wajen mami? A hankali ta girgiza kai ta nufi ɓangaren Baba Ƙarami. Kai tsaye bedroom ɗin Ustaz ta nufa da siririyar muryarta tana faɗin Abi, Abi, Abina. Babu magana sai tashin kiɗa da ke tashi a hankali. Direction ɗin da ta ji sautin kiɗan ta bi da kallo. A tsaye ta gan shi gaban madubi yana tsaye, yana taje gemu da mataji. Farar fatarsa ta sauya sosai daga yadda ta santa a baya. Ta sake yin fresh. There is a difference between her previous Abi and this Abi. Domin wannan riga armless ce a jikinsa, ta kuma kama shi. Ga gajeren wando da ke jikinsa. Idan ya yi tazar shi sai ya fara goge tsakiyar goshinsa kamar Abi. Abi, ina tafa magana. Ta faɗa tana matsawa inda yake tsaye.
Amma har lokacin bai juya ba. Da alama bai san tana yi ba, ta buɗe iya ƙarfin muryarta ta ce, "Abi!" A hargitse ya juyo yana gwalalo idanuwa waje saboda tsoro. Ta ƙwala ƙara saboda razana ta yi baya. Jikinta sai rawa yake tamkar mazari. Daman ba wani ƙwari ne da ita ba. Ya riƙe gugu, daman tun safe ransa a ɓace yake, ya kalle ta sosai ya ce, "Lallai, ji mun wata tsohuwar kilaki. Da alama ke ce iyar da aka ce za a kawo 'yar aiki sabuwa ko?" Rudayya ta saki baki, "Iya." Ta maimaita kalmar a zuciyarta. Kenan burin Zamir ya cika, bai barta da komai na ɗiya mace ba kuma budurwa ba. Ya tsotsa komai na albarkar jikinta, har ta yi kama da tsohuwar da za a iya cewa iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wait, me ya kawo ki bedroom ɗina? Na faɗa wa Alhaji bana buƙatar maid, duk ƙazamai ne kamar ke ɗin nan. Ina abina? Rudayya ta faɗa muryar tana rawa sosai. Ya sake riƙe ƙugu ya ce, "Rainin wayo. Ji rainin wayo, waye kuma Abi? Ki shigo har cikin gidan uban mutum cikin ɗakina kuma ki tsare ni da wani ƙwalaƙwalan idanuwanki kina tambaya ta wani? How dare are you?" Rudayya dai kallon yadda yake zuba masifa hankali kwance take. Shi kaɗai duk ya hargitsa kanshi. Da sauri wata ta shigo ɗakin, matashiya mai kama da zubin haƙuri da sangarta, ta ce, "Lafiya, me ke faruwa ne? Tun daga falo na jiyo wannan muryar taka kullum cikin faɗa. Baka gajiya kamar dage." Ya ɗaga gira ɗaya cir kuma ta tsaya da ke da kakkiya ce ya ce, "How can I now mother? Kawai ta shigo ɗakina wai ina abinata. Na bi Abi da gudu babu wando. Wai banda lalacewa maid ce za ta shigo kai tsaye ɗakina without my knowledge?" Wacce aka kira da moda ɗin ta kalli Rudayya tun daga sama har zuwa ƙasa. Take kallonta kafin ta girgiza kai ta ce, "Zafin rai Sadauki, ka dinga yayyafa zuciyarka ruwa. Kana shan ruwan alwalar sallar la'asar." Sadauki ya dafa kansa ya ce, "Kawai ta faɗa miki wace ce ita moda. Duniyan nan babu gaskiya. Wace ce ke, wa yake nema 'yar nan?" Sadauki ya carab ya ce, "Wace ce 'yar?" Tsohuwa ce wannan. Ya isa, ya isa Sadauki. Kar na ƙara jin bakinka a nan wajen. Ya shiru kawai yana jijjiga kanshi. Ya sunanki? Ridayya. Hajji Azizar ta ce, "Oh, wa yake nema? Kin shigo har cikin gidanmu kin taho ɗakin ɗana, kin san shi ne?" Wallahi ban taɓa sanin shi ba, kawai ki tambaye ta. Menene ta zo yi mini? Hajiya Azizar ta girgiza kai, daman ta san ba shiru zai yi ba. ‘Yar banzar mita gare shi. Ina jinki baiwar Allah. Abina na zo nema, ai gidanmu ne nan. Nan ne kuma ɗakin Abi. Kutumar u. Kar ka ƙarasa ta Sadauki a kunne na. Idanuwansa har hayaƙi yake yi, yayi kwafa. Yana ɗauke kansa daga gare ta. Hajiya Azizar ta ce, "Ikon Allah, gidanku. Allah sarki, to saɓani aka samu domin mijina ne ya siya wannan gidan gaba ɗaya. Idan kin lura mun yi gyare-gyare sosai kafin mu tare. Wannan ɗin ɗana ne, sunansa." No please mother. Ya faɗa yana haɗa fuska tare da girgiza mata kai alamar baya son a faɗi sunan nasa. Menene haɗinsa da ita? Wayarsa ta fara ringing, ya ɗauka da sauri a hankali ya ce, "She is already here. Yes Nadia." Iya abin da ya faɗa kenan a ɗakin ya fice. Kuka sosai Ridayya take yi tana durƙushe a wajen. Hannunta bibbiyu ta haɗe ta ce, "Don Allah don Annabi. Kar ki ƙure ni a gidan nan. Wallahi gidan baffa na ne kuma nan ɗakin abina ne. Ki ji tausayina ki faɗa mini inda baffa, mami, Abi suke don Allah." Jikin Hajja Azizat ya sanyi, tausayin Ridayya ya kama ta. Amma ta san halin mijinta, baya ƙaunar kowa a cikin gidansa idan ba su ba. A sanye ta ce, "Babu shakka. Da ina da hali zan taimaka miki da inuwar da zaki shiga ki samu sanyi. Ni ma zama nake a ƙarƙashin wani, bisa umarninsa nake komai." Ta tausashe harshe ta ce, "Komai yayi zafi maganinsa Allah. Ki ɗauka gobara ce ta tashi a cikin kogi. Ubangiji ne kaɗai zai iya maganin al'amarin." Ridayya ta miƙe, idanuwanta ya kumbura sosai, jiri na kwasarta domin yunwa.
Hajiya Azizat ta ce, amma ke kina ina iyayen naki suka bar gidan? Ki kira nambar su mana. Idan suna kusa ai sai ki je. Radayya bata ce komai ba, can ta ce, a wajen wa kuka siya gidan? Gaskiya bana ce ba, domin mijina ne ya san mutumin. Ki tsaya ki karya sai ki tafi. Na gode. Zuciyarta babu daɗi ta fita ta hanyar waje. Yau ita ce ta shigo gidan ubanta, amma ba ta da iko da shi. Duk yadda take ƙoƙarin goge hawaye, sai kallon gidan take. Rayuwarta ta baya na dawowa fes cikin tunaninta. Rayuwar gidan da a yanzu take buƙata fiye da ta gidan miji. Yana ganin ta fito ya kashe wayar da yake ya duro daga kan mota. Hannunsa da ya riƙe da bal yana jujjuya ta, tare da binta da kallo can ya girgiza kai ya ce, "Who are you? Wace ce ke?" Radayya ta shiru kanta a ƙasa. Ya matsa ta ja da baya tare da leƙa fuskarta ya ce, "Sai fa kin faɗa mini menene ya kawo ki bedroom ɗina, if not zaka dake ta ne?" Ya kame fuska ya ce, "Kar ki shiga faɗan nan moda. Ki bar ni ta min bayanin kanta da wannan bakin nata. Sadauki, wallahi baka ɗauki halin mai sunanka ba. Ka san daraja da kimar sunan da aka sanya maka kuwa?" Ya turɓuna fuska ya ce, "Na sani." Ta ce, "Bari na tuna maka. Hamza sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikakken sunan Hamza shine Hamza bin Abdulmutallib. Ya kasance sahabin manzon Allah ne, kuma kawu ne a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarumi mai farautar zaki. Eh, to tunda ni ban samu zakin ba, ga zakanya nan ai ita ce abar farautata. Sai fa ta faɗa min wace ce ita." Gaba ɗaya Sadauki ya tara hanyar tare da babbake ta. Ba ruwansa da yanda yake acting, shi bai iya cire a daku ba. Daman ɗan rigima ne, kuma shi ne ɗa ɗaya tilo ɗan fari, kuma ɗan auta abin ya haɗe masa gashi ƙato da shi saboda ɗaga ƙarfe. Sai yanzu ta ɗago ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. Da sauri ta zara idanuwanta. Sanda ta tuna akwai igiyar aure a kanta, Sadauki bai damu da yadda take ba. Kawai yana mamakin ashe duk baƙinsa akwai wacce ta ci ubansa a baƙi. "Ka bani hanya please." Sadauki muryar Radayya ta amsa masa a kunnensa. Ya rumtsa ido ya buɗe yana girgiza kai tare da tattara hannunsa ya ce, "Kin ji ba moda?" Muryarta kamar ana irin busa jita ɗin nan, amma kalle ta tsohuwa. Ya san akwai abin da ke tattare da ita. Yi tafiyar ki kin ji? Sadauki ya sauran zai bi ta, Hajiya Azizat ta riƙe shi tare da murɗa kunnen shi. Ya juya gadon Radayya ta ɗan fara nisa, ta kusa isa gate ɗin ya ɗaga murya ya ce, "Kuma sai na rama ko ba yau ba. Sai na shigo miki ɗaki, ki ji idan da daɗi. Ki saka a ranki zan sake ganin ki, Sadauki baya mantuwa." Da sauri ta fice don ba za ta iya da masifar wanda aka kira da Sadaukin ba. Bata taɓa zuwa gidan Dada ba, balle gidan yayan Aisha. Anti Kaltum dama ba mazauniya ba ce. Ta rasa inda za ta saka ranta ta ji daɗi a rayuwarta. Zuciyarta wani irin zafi da raɗaɗi take mata. Ga wani irin ciwon kai da ke damunta. Tana jin abin da ke cikinta na juyawa yana sanar mata shi ma yunwar yake ji. Mardiya ce ta faɗo mata, ta mance ma da abin da ta yi mata. Tana zuwa gidanta ta riske ta. Mardiya ce ta faɗo mata, ta mance ma da abin da ta yi mata. Tana zuwa gidan ta riska sun yi tafiya zuwa biki. Sai wacce take haya a gidan da alama bata jima da tarewa ba. Da alama bata jima da tarewa ba. Ganin bata da mafita wacce ta shige komawa gidan Zamir. Ganin bata da mafita wacce ta wuce ta koma gidan Zamir ɗin ta ji ta bakinsa. Ya saka ta nufi gidan. Tana ƙoƙarin shiga layin gidan ta ji an ce, "Ridayya." Gabanta ya faɗi ta yi saurin juyawa. Wani matashi ta gani tsaye, jikinta na ɓari ya ce, "Kar ki ji tsoro, matar Zamir ko?" Nan da nan ranta ya ɓaci, jin sunan Zamir take saukar dalma a zuciyarta. Ya gyara tsayuwa ya ce, "Zan faɗa miki wani abu da baki sani ba game da mijinki Zamir. Ya yi auren caca da ke da niyyar idan kika yi soyayya da shi, kuma ya samu budurcinki yana da ₦10 miliyan.
Sai ci sa'a ke ce kika fara furtawa cewa kina son shi. Ya dinga amfani da soyayyarki da kuma rauninki na cewar kar ya bar ki saboda ba za ki samu mijin aure ba. Zamir bai taɓa son ki ba ko da da rana ɗaya ne ba. Ya yi ƙoƙarin barin ki, bayan ya cimma burinsa sai ya ga wata sabuwar damar. Kin faɗa masa an mallaka miki kadarori, wannan dalilin ne yasa yake zaune da ke. Saboda su zama mallakinsa one day. Ƙoƙarin faɗuwa take, ta riƙe jikinta sosai ta shiga girgiza kanta. Gaza ya ce ba iya wannan ba, gidan da ya fara kai ki ara masa akai, ba nasa ba ne. Plan ne da 'yan kai amarya sun tafi zai kai ki asalin gidan da ya tanada domin ke. Lefen da aka sace naki, shi ma haya ya da niyyar a kai musu. Bayan biki shi ne plan ɗinsa, sai a zo a ɗauke kamar ɓarayi ne suka ɗauka. Duk shirinsa ne. Sai furnitures ɗinki da ya siyar, ya ce kasuwanci zai yi ko? To caca ya shiga da kuɗin, wanda ya ci yana da miliyan kusan 30. Ya yi hakan ne domin idan ya samu ya auri budurwarsa wacce yake mugun so. Ya sace atamfofinki ya shiga caca. Ya sace wayarki ya shiga caca. Maganar da ake a yanzu hatta gidan da kuke ciki ya shiga caca da shi. Kuma an cinye, yanzu ba mallakinsa ba ne. Shi ne ya ce ma za ku tashi, right? Jin Rudayya bata ce komai ba ya sanya Gaza.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.